Sabuwar hanyar da za ka gano wanda ya kira ka da private number. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko baka yi subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ka yi like akan wannan bidiyo. Mun gode. A cikin wannan bidiyo zan nuna muku wata hanyar da za ku bi domin, ko in ce sabuwar hanyar da za ku gano dukkanin wanda ya kira ku da private number. Kamar dai yadda wasu sukan shiga damuwa kan ganin an kira su da private number, wasu kuma ba sa ma ɗagawa kasancewar an ɓoye number. Ba za su ganta ba, sai dai kawai su ga kira shigo ba tare da number ba ko kuma suna. To a cikin wannan tsari za ku ga number, sannan kuma ko da a private aka sa ta za ku gani, kuma ko da ba a private aka sa ta ba nan ma dai za ku gani. Wannan dai wani tsari ne da MTN suka fitar da shi mai suna Who Dey Call. Wannan tsari sun fitar da shi domin su dinga bayyana dukkanin wasu lambobi da aka kira ka da private da dai sauransu. Saboda haka wannan tsari ya kasance za ka yi shi ne akan wayarka, amma kuma a iya layin MTN kawai yake amfani ko baya buƙatar wani application. Saboda haka lambobin da za ku danna su ne kamar haka: *5058, sai ku danna hash. Da kun yi haka sai ku zaɓi lambar da kuke so ku yi wannan subscription a ita, wato layin naku, wanda da zarar kun yi to kai tsaye dukkanin lokacin da aka kira za a nuna muku wannan lambar. Amma kuma akwai sharaɗi. Sharaɗin kuwa shine ana biyan wani kuɗi kafin ya kasance sun saka a cikin wannan tsarin. Inda abin yake shine kwana ɗaya suna ɗaukan ₦5 ne a kwana ɗaya, 24 hours kenan. Dukkanin wanda ya kira ka a wannan lokaci, in dai a ɓoye lambar take ko ba ɓoye ba, lambar za ta bayyana da dai sauransu. Sannan akwai na biyu, shi ma akwai kuɗi. Saboda haka yanzu bayan ka danna wannan sai ka zaɓi layin da kake so ka yi wannan abu da shi. To da zarar ka zaɓa kamar haka zai kawo maka. Gashi nan akwai 1, akwai 2, akwai 3, akwai na kwana ɗaya, akwai na kwana, akwai na sati ɗaya, sannan akwai na wata ɗaya. Saboda haka sai ka zaɓi, misali za ka yi na kwana ɗaya ne, to sai ka zaɓi 1 kenan. Bayan ka zaɓa sai ka danna send. Da zarar ka san ka danna kamar haka, to zai kawo maka rubutu kamar yadda kake gani a nan. To wannan rubutun abin da suke nufi shine za ka shiga cikin wannan tsari na Who Dey Call, sannan a kwana ɗaya za su ɗauki ₦5. Ka amince? Idan ka amince kawai sai ka danna wanda kake so daga cikin nan. Na farko wannan renew automatically shine da zarar ya ƙare, inda da kuɗi a layin naka za su maka renew. Na biyu kuma shine ba za su maka renew ba har sai ka zo ka sake danna. Saboda haka zaɓi ya rage gare ka wanda kake so. Idan kana so kowane lokaci su dinga ma renew, to kawai za ka zaɓi wannan ne. Shi na kwana ɗaya ₦5 ne. Sannan bari mu duba na wata, na sati ɗaya. Shi ma in kun duba za ku ga adadin yanda za su ɗauka. Saboda haka misali gashi za mu dawo baya. To lambobin ma sun katse. Lambobin dai su ne *5058 sai hash. Sai ka zaɓi layin da kake so ka yi amfani da shi. Sai ka yi. Gashi nan akwai na kwana ɗaya, akwai na kwana biyu, akwai na kwana ɗaya, akwai na sati ɗaya, sannan akwai na wata ɗaya. Misali sai ka shiga na wata ɗaya, ka yi reply da 3 kenan. Wanda da zarar ka yi za ka gani gashi nan kamar yadda kuke gani. Shi kuma na wata ɗaya ₦50 ne. To wannan dai shine hanyar da za ka bi ka yi amfani da wannan hanya a layinka na MTN domin a dinga bayyana maka dukkanin lambar da aka kira ka a ɓoye. To da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Ƙarshen sa kenan. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Na gode. A yi sharing ɗinsa domin wasu su amfana.